أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. إذا قلنا بالاستتابة حيث تصح، فالاختلاف على الاختلاف في توبة المرتد إذا لا فرق بينهما.
Ya ce hukumar murtadda iza taba, hukuncin mai radda in ya tuba. Sai alƙali ce iza qulna bil istitabati, in muka faɗa da ba da, wato ba da ƙofar tuba, a ba shi dama ya tuba, haisu tasihu, yayin da aka ce ba shi ƙofar tuban ya zama ingantacce, fal iktilafu alal iktilafi fi tawbatil murtaddi, ya ce saɓani ya tabbata ne akan saɓanin wato tuban mai ridda, la farqa bainahuma, ba bambanci tsakaninsu, wato da mai ridda da kuma maganar wanda izagi.
وقد اختلف السلف في
Fi wujubiha wa suratiha wa muddatiha.
ومدتها.
To sai salaf magabata na musulunci sun yi saɓani a wajen wajabcin istitaba, a ba shi dama ya tuba, shin wajibi ne a gurin mai mulki ko kuwa ba wajibi ba ne, mustahabi ne? Wa suratiha, da kuma sura yanda za a ba shi lokacin yanda zai tuban, wa muddatiha, da tsawon lokacin. To nan saɓani aka samu na salaf.
فذهب الجمهور إلى أن المرتد
Ahlul ilmi istatabu, ya ce jamhurin ma'abota ilimi ya tafi akan cewa wanda iridda ana ba shi damar tuba.
وحكى ابن القصار
Ibn al-Qassari ya hakaito min sahabati, cewa wannan ijma'i ne daga sabon Annabi alaihi salam baki ɗayan su.
أنه إجماع على تصويب
Sawibi wal Umar radiyallahu anhu, a bisa daidaitar da maganar sina Umar radiyallahu anhu fil istitabati, a wajen ba da wato buɗe ƙofar tuba ga wanda ya radda, sun daidaita magana, sun ce daidai take.
ولم ينكره واحد منهم.
Minhum, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalamu ba wanda ya masa inkarin wanda ya ce da shi bai daidai ba, gaba ɗaya suka haɗa kan haka. Su ko ba sa almundahana, su ga abu gaskiya ne su shiru, ba gaskiya su ba za su ba.
وهو قول عثمان.
Wannan maganar ita ce maganar sina Usman radiyallahu anhu ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ibn Mas'ud da Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, duk maganar suke.
وابن وبه قال العطاء بن أبي
To kaga ya canja usulubi. Wayancan sahabbai ne ya faɗi maganganun su, so ce wa bihi qala Ada'u, akan wannan maganar Ada'u ya ba da fatawa. Eh, shi sa canja masu ilimi kenan. Subhanallah. Qala Ada'u bin Abi Rabahin, akan sai ba da fatawa kan maganar su. Wan Nakhai, Ibrahim wan Nakhai, akan sai ba da fatawa. Wasauri, Sufyanu Sauri, shi ma akan sai bayar. Wa Malik ibn Anas, shi ma akan sai bayar, wa ashabu, da almajiransa.
والأوزاعي.
Al-Auza'i shi ma akan ta yake.
والشافعي.
Shi ma Shafi'i akan ta yake.
وأحمد.
Da Ahmad dan Hanbali akan ta yake.
وإسحاق.
Da Ishaq dan Ibrahim ibn Rahawayhi shi ma akan ta yake.
وأصحاب
Wa ashabur ra'ayi, shine Abu Hanifa kenan. Amma ita wannan kalmar ashabur ra'ayin tana da ma'ana biyu, ɗaya bata dace ba, ɗaya kuma ta dace. Su Shafi'awa wanda suke ƙasar Khurasana su suke kiran Abu Hanifa da almajiransa ashabur ra'ayi. Idan ya zama ana nufin su ba su fiye damuwa da nassi na hadisi ba, in abu ya zo ba ruwansu da hadisi, zuwa za su duba ra'ayinsu kawai su fitar da hukunci, to bai dace a gambace su da haka ba, dan zargi ne. In kuma ana nufin ma'abota hankali ne da basira, wanda idan nassi ya zo za su ɗauke shi su nannage, Su fito da al'amura masu yawa su istinbadi, to yabo ne. To shi sa shi alkali ya kawo shi ne a nan a mazaunin yabo a sahabun ra'ayi masu tsananin basira.
وذهب طاووس
Dawus da Dawus da Ubaidu dan Umair wal Hasanu da Al-Hasan riwayataini anhu, wato ɗayan ruwayoyi daga gare shi dai Maliku ɗin.
والحسن في إحدى أنه
La yustatabu, cewa ba za a ba shi damar tuba ba.
وقاله عبد العزيز بن
Na Abi Salama, Abdulaziz dan Salama ta shi ya faɗa haka.
وذكره عن معاذ.
An Mu'azin. Ya rawaito wannan magana daga Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu.
وأنكره السحنون عن معاذ.
An Mu'azin. Sannan Sunu ne ya yi inkarin cewa shi Abdulaziz dan Abi Salama bai rawaito wannan magana daga Mu'azu ba.
وحكاه الطحاوي.
Ɗahawi an Abi Yusufa.
أبي يوسف.
Kuma Ɗahawi ya hakaito ta daga Abi Yusuf.
وهو قول
Qawlu ahli zahiri, shine fadar ahli zahiri, wato almajiran Dauda zahiri masu amfani da zahirin nassi.
قالوا وتنفعه توبته عند الله.
Ya suka ce tubansa zai masa amfani a gurin Allah.
ولكن لا
Nadra'ul qatala anhu, amma ba za mu iya kare masa kisa ba, a ce a kashe shi. Kashe shi.
لقوله
Sallallahu alaihi wasallam, domin faɗarsa mai tsira da wancan Allah, tala dinahu faqtulu, wanda ya canja addininsa ku kashe shi.
من بدل فاقتلوه.
To su a gurinsu ba ma za a bashi, ba za a bashi lokacin ba ma, yana yi kawai za a yi, sau da zahiri suke aiki, sau da ita wannan fata takibi ce kawai, faqtulu yana kawai a masa, su zahiriya ne.
وحكي عن عطاء
Da an hakaito daga Ada'u
أنه إن كان ممن ولد في الإسلام
ya kasance in ya zama na yana daga cikin wanda aka haifa a musulunci ne, to lam yustatab, ba za a ba shi damar tuba ba, saboda ba shi da uzuri. An ta zo su uwarsa da ubansa a musulmi, makota, yayye da kanne da yan uwansa duka, to in yi ba wata ƙofa da za a ce a ba shi dama.
ويستتاب
Tabul islamiyu, amma islamiyu za a ba shi dama, shine wanda ya tuba ya musulunta, ba musulmi ba ne, shi ake kira islamiyu.
وجمهور العلماء على أن المرتد والمرتدة ذلك سواء.
Taddati fi zalika sawa. Jamhurin malamai ya tafi akan cewa almurtad namiji da iridda, wal murtaddata da mace da ta yi ridda, fi zalika sawa'un, a cikin wannan hukuncin a ba da tuba in bai a tuba a yi kisa, da mace namiji duk ɗaya ne.
وروي عن علي رضي الله عنه
An murtaddatu. An rawaito daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce la tuqtallu murtaddatu, ba a kashe mace da ta yi ridda, wa tustaraku, sai dai a bautar da ita, a mai da ita baiwa kawai.
قاله
To Ada'un shi ya faɗi wannan kalmar da Qatadatu shi ma a kansa ya tafi.
وروي عن ابن عباس نساء
Radiyallahu anhu. Fi riddati, an rawaito magana daga Abdullahi dan Abbas ya ce ba a kashe mata a cikin ridda.
وبه
Ala Abu Hanifa, Abu Hanifa a kansa ya tafi shi.
قال مالك
Maliku shi kuma ya ce
والحر والعبد
zakar wal unsa
في ذلك سواء.
Ya da ɗa da bawa da mace da namiji a cikin ridda hukuncinsu ɗaya ne kawai.
وأما مدتها
Kuma mazhabul jamhuri, amma don lokacin da za a ba mutum na tuban a mazhabar jumhur.
وروي عن عمر يستتاب 3 أيام.
An rawaito An rawaito daga sana Umar radiyallahu anhu za a ba shi ƙofar tuba salasata ayyamin, kwana 3, yuhbasu fiha, da za a tsare shi a ciki. Wannan shar'u man qablana ne fa, ba shari'ar musulmi ta musulunci ba ce. Kwana ukun nan shi ce ake cewa shar'u man qablana. An karɓo ta ne daga mutanen Annabi Salihu alaihi salam da suka soke wannan taguwa, sai Allah ya ce a gaya musu tamatta'u fi diyarikum salasata ayyam. To daga nan ne malaman musulunci suka ɗauki wannan kwana ukun, tun da musulunci bai zo da wannan ba, kawai sai ake ɗauka. Duk wanda ya buɗe ƙuya irin wannan abin yi wa Allah ka tobara, Sai a bashi kwana 3, in ta cika bai ba kawai a zartar da hukunci. Shine shar'u man qablana.
وقد اختلف فيه عن عمر.
Tulifa An kuma yi saɓani a cikin wannan daga sai na Umar radiyallahu anhu.
وهو أحد القولين.
Lai Shafi'i shine ɗayan zancen Shafi'i, yana da ɗaya magana kuma ga wannan.
وقول أحمد.
Da kuma faɗar Ahmadu ɗan Hanbali, Ishaqa ɗan Rahawaihi. Sanahu Malikun, Maliku sai ya inganta shi, kyautata shi, ya ce magana ce mai kyau wannan kwana 3 ɗin nan.
وقال لا يأتي
Istizharu illa bi khairin.
خير.
Maliku ya ce la ya'til istizharu, sauraro da ɗan jinkirtawa shine istizhar, baya zuwa illa bi khairin, sai da alheri, domin a ta'anni fihi salama.
وليس عليه جماعة.
Tun nasu, amma mafi yawan malamai ba akan haka suke ba.
قال الشيخ أبو محمد بن أبي زيد.
A Shehu Muhammadu dan Abu Muhammad dan Abi Zaid al-Qayrawani ya ce
يريد فيه
istina salasan, yana rufin fil istina salasa. Alƙali akwai larabci, istina daga ta'anni ne, sai mai da istifa'al. Istina wato bin abu a hankali, a saurara din na har kwana 3, shine istina, daga ta'anni ne, at-ta'anni as-salama.
وقال مالك أيضا.
Maliku ya ce kuma
الذي أخذ به في آخذ به
akhuzu bihi, maganar da zan yi riko da ita fil murtaddi, a cikin wanda ya ridda, Shine sai maganar sina Umar radiyallahu anhu.
قول عمر. يحبس
Yuhbasu salasata ayyamin, za a tsare shi kwana 3, radu alaihi, Kuma kowace rana za a dinga bijiran masa da musulunci, a dinga yi masa maganar wuta da maganar aljanna da maganar alherin musulunci, sallah da to shine za a yi masa.
كل يوم.
Fa in taba fa biha wa ni'mat, yayi daidai, wa illa qutila, kawai sai a kashe shi.
وقال أبو حسن بن القسام.
Abu Hasan dan Kasare ya ce, ya faɗa
في تأخير الصلاة.
Fi ta'khirihi salasa, cikin jinkirta masa kwana 3.
روايتان.
An Malikin, riwaya biyu aka samu daga Malik.
هل ذلك واجب أو مستحب؟
Habbun, shin wato wannan a bar shi kwana ukun, shin wajibi ne ko kuma mustahabi ne? In wajibi ne dole shugaba sai ya yi, in kuma mustahabi ne in ya ga dama ya ba shi dama, ya ga kawai zartan masa da hukunci, shine bambanci.
واستحسن الاستتابة.
Istitawata, amma ya shi ya ɗauki magana tuban nan shine mafi kyau. Wal istina a salasan, wal istina a da kuma jinkirtawa kwana 3, wanda ya ɗauki wannan ya ce mai kyau ne, su ne ashabun ra'ayi, wato Abu Hanifa da almajiransa.
وروي عن أبي بكر
Siddiq radiyallahu anhu
أنه استتاب امرأة.
Cewa shi ya ba wata mace damar tuba, sunanta Furqatu. Furqatu matar sunanta kenan. Ta yi ya ba ta lokaci ta tuba, falam ta tub, Ba ta tuba, faƙa talaha, kai sa aka kashe ta.
ولم تتب. وقال الشافعي مرة.
Eh, Shafi'i ya faɗa so ɗaya.
فقال إن لم تتب مكانه
Kutila, sai ce in ba ta tuba ba a nan take da aka gaya mata ta tuba, shikenan, bai tuba ba kai a wannan gurin kai kutil, a kashe shi.
واستحسنه المزني.
Muzini, Malam Muzini sai ce wannan ita ce kyakkyawar magana.
وقال الزهري.
Eh, az-Zuhri.
يدعى إلى إسلام ثلاث مرات.
Ana kiransa zuwa musulunci so uku.
فإن أبى
In ya ƙi kutila, sai a kashe shi.
وروي عن علي رضي الله عنه.
An karɓo kuma daga sai na Ali, Allah ƙare da a gare shi, ya ce
يستتاب شهرين.
za a ba shi damar tuba tsawon wata 2.
وقال النخعي.
Ibrahim Nakha'i shi kuma ya ce za a ba shi damar tuba a fadan a miƙe kur.
يستتاب أبدا. وبه أخذ
A Sauri da wannan maganar Sauri ita ya riƙe.
ما رجيت
Taubatu, to shi ma ya ɗaure magana, Shi da ya ce yustatabu abadan, ya ce ma rujiyat taubatuhu, sai ana sa ran zai dawo, to sai a ta buɗa masa. Amma in aka fahimci ba zai dawo, to ba magana kuma a bashi.
وحكى ابن كثير عن أبي حنيفة.
Ibn al-Qassar ya hakaito daga Abu Hanifa.
أنه يستتاب ثلاث مرات.
Cewa shi za a ba shi damar tuba kwana wato so uku.
في ثلاثة أيام.
A cikin kwana uku kuma.
أو ثلاث جمع.
Juma'a ko kuma juma'a uku, daga juma'a wata juma'a wata juma'a.
كل يوم أو جمعة مرة.
Kowace rana ko kowace juma'a sau ɗaya. Wato in aka ce za a ba shi so uku, za a ba shi dama. In kwana uku ne, ranar farko a yi masa magana akan musulunci, so ɗaya za a masa sai a ƙyale shi. Rana ta biyu haka za a yi masa, ba za a ƙara ba. Rana ta uku daga nan sai a kashe shi. In kuma cewa aka yi kowace juma'a, to a iya ranar juma'a kaɗai za a yi masa kashedi a gaya masa. In bai ba sai a bashi sai wata juma'ar, in bai ba sai wata juma'ar, daga nan kawai sai an ke hukunci a kansa in yaƙi.
وفي كتاب محمد بن القاسم.
Eh. In karɓa cikin littafin Muhammadu daga kuma Ibn al-Qasimi. Al-murtaddu.
المرتد إلى الإسلام ثلاث مرات.
Eh, ana kiran wanda ya ridda ya da musulunci so uku kawai.
To, in أبى.
In ya ƙi.
ضربت
Unuquhu, sai a sare wuyansa kura.
واختلف على هذا.
An yi saɓani akan haka kuma.
هل يحدد.
Yuhaddadu, shin za a yi masa barazana?
أو يشدد.
Alaihi, ko kuma za a tsaurara masa.
أيام.
Yamul istitabati, kwanakin da aka ba shi damar tuban.
ليتوب أم لا.
Eh, dan ya tuba ko ba haka ba. Shi saɓanin kenan, shin za a yi masa barazana a ringa ce masa ya fa dawo, in yaƙi kashe shi ba za a yi, za a sare wuyansa, a dinga tsorata shi da wannan, za a yi masa haka ko kuma za a yi tsananta masa kuma?
فقال مالك.
Sai Maliku ya ce.
ما علمت في
Istitabati tajwi'an, ni ba na gani a cikin ba shi lokacin tuban nan, to ba za a yi masa azaba da yunwa ba, a hana shi abinci ko a dinga ɗauko masa lauma ɗaya a bashi kura, babu wannan. Wala ta adishan, ko kuma yi masa azaba da kishirwa, a hana shi ruwa ko kuma a ɗauko masa makwarwa ruwa ɗaya a bashi so ɗaya a ce sha, musulunci ba zai karɓi wannan ba.
ويؤتى من الطعام.
Bima la yadurruhu, kuma za a kawo masa abincin da ba zai cutatar da shi ba. Ba dan yana tsara ana bashi wannan, ba za a je a samo abincin da yake ɓata ciki a bashi ba, ba za a samo abinci mai ɗaci a bashi ba, ba za a samo abincin da aka zabga gishiri ba a bashi ba, ba za a kawo abincin da aka zambaɗa wa yaji a bashi ba, ba kuma za a kawo abincin da yake jagwalgwalalle ba, wanda da an gani sai a dinga neman yin harawa, da in ana masa wannan a ce a bashi, ce san ba za a yi masa wannan ba. Abinci sosai za a bashi mai kyau mai komai, dan ƙaunarsa ake so ake idawo. Dama kuma musulunci babu cutatarwa a cikinsa ko azabtarwa.
وقال أسبغ.
Malam Asbago ya ce.
أيام استتابة.
Bilkatili, wato ana tsoratar da shi a kwanukan da aka bashi ya tuba din, ana tsoratar da shi bilkatili, da kisa.
ويعرض عليه الإسلام.
Kuma za a dinga bijiran masa da musulunci, ana gaya masa ga kyansa, gashi gashi.
وفي كتاب أبي الحسن.
A Ɗabisi, a kitabu Abi Hassan Ɗabisi, shi ma ƙauye ne kusa da Kufa, Ɗabis sunan garin. To shi nisba ce ta garinsu.
يوعظ في تلك الأيام.
Za a yi masa wa'azi a cikin wa'annan kwanaki. Shi wa'azi shine a yi maka targibi da tarhibi, a kwaɗaitar da mutum abubuwa na alheri, a kuma firgita shi da abubuwa wanda suke marasa daɗi. To shine ta wa'azi, a gaya masa alheri. Shi ce wa zakar bil jannati wa yukhawwafu bin nari. A dinga kaga aka nusar da shi aljanna, kaga targibi ne, kwaɗaitarwa. In aka nusar da shi wuta kuma tarhibi ne, tsoratarwa. Shine wa'azi dama.
قال أسبغ: وأي المواضع حبس فيها من السجون مع الناس أو وحده.
Ya ce kowane irin guri ne aka tsare shi da cikin kurkuku, ma'an nasi, tare da mutane aka haɗa su aka kwatsa da masu ridda da wanda ba su ridda ba, ko kuma shi kaɗai aka ware.
إذا
To siƙa minhu, idan aka amince da shi ba zai silale ya gudu ba.
سواء.
Sawa'un, duk ɗaya ne, a bashi da mutane ko a bashi shi kaɗai. Yuqafu maluhu, dukiyarsa kuma za a yi waƙafinta, za a dakatar da amfani da ita, a tare. Idza khifa an yutlifahu alal muslimina, in aka ji tsoron zai lalatar da ita yi wa musulmi asara, saboda in murtaddi ne, in aka kashe shi maluhu fai'un, dukiyarsa ta zama fai'i, baitul mali za a kai ta. To in ya gane haka sai ya gore facaka ya lalata ta. Sai suka ce ma malam la mafahuma ba ga mana idza kifa an yutlifahu alal muslimina, ba sai an ji tsoro ba, kawai asalin hukuncin haka yake kura. In dai an tsare shi to dukiyarsa ma za a yi dakatar da ita, kamar yadda yanzu hukumomi suke a ce an rufe akawun ɗin mutum, sai su rufe shi kawai.
ويطعم منه.
Eh, wai suka amma kuma abincin da zai ci a kuɗinsa za a dinga ɗiba, ruwan da za a bashi a kuɗinsa za a dinga ɗiba, domin har a lokacin kuɗinsa ne.
وكذلك يستتاب أبدا كلما رجع.
Wartadda, ya ce haka ne yustatabu abadan, za a dinga bashi ne, za a dinga bashi ƙofar tuba har abada. Kullama raja'a, ko shaidawa ya ce ya da musulunci sai a karɓa. Wartadda, ya kuma sake yin radda, sai a sake bashi damar ya koma, har ya haka ko sau na haka za a dinga karɓa.
وقد استتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم نبهان الذي ارتد أربع مرات
Au khamsan. An ce manzala mai tsira da an ce Allah ya ba da ƙofar tuba ga Nabahanu allazi irtadda, wanda ya ridda a zamanin Annabi alaihi salam. Amma sun ce Nabahanin uku ne, amma ba a san wanne ne a ciki ba. Akwai Tammaru, ana ce Nabahanu Tammar, waɗansu sun tafi akan shi ne ya yarda, Annabi alaihi sai ba shi ƙofa ya dawo, ya sake ridda, aka sake ba shi ƙofa ya dawo, ya sake ridda, har aka kai kamar sau biyar. Ito tun da aka samu Annabi alaihi ya haka, ya ce to za a ba da wannan ƙofa, duk wanda ya dawo sai a karɓa, in ya sake ridda sai a sake dawowa wajen masa wa'azi, in ya sake dawo musulunci shikenan.
وقال ابن وهب عن مالك.
Da Ibn Wahabin ya faɗa daga Imam Malik.
يستتاب أبدا.
Za a ba shi tuba har abada mudda yana raye.
To كلما رجع.
Kullama raja, a koyaushe ya dawo sai a karɓa.
وهو قول الشافعي.
Shine maganar Shafi'i.
وأحمد.
Shine maganar Ahmad dan Hanbali.
وقاله
Ibn al-Qasim shi ma haka ya faɗa.
وقال إسحاق.
Ishaq ibn Rahawayh shi ko ya ce qutala fi rabi'ati, a ta huɗu in yayi na ɗaya aka ba shi dama. Yau da musulunci ya sake yin ridda ta biyu ka ba shi dama, ya koma musulunci ya sake ridda ta uku aka ba shi dama. Shi Ishaq dan Rahawayh ya ce a ta huɗu kawai ka yi wata wata kurin a kashe shi.
وقال أصحاب الرأي.
Eh, ashabul ra'ayi shine Abu Hanifa da almajiransa suka ce
إن لم يتب قتل
fi rabi'ati duna istitabatin, in bai tuba ba a cikin ta huɗu kawai a kashe shi ba tare da an ba shi wata ƙofa ba.
وإن تاب ضرب ضربا.
In kuma ba a ba shi dama ba ma, yana jin haka kawai ya ce ya tuba, da duriba darban waji'a, sai a yi masa duka mai wato mai ratsa jiki, na ratsa jikinsa sosai.
ولم يخرج من السجن.
Ko ba zai fita daga kurkuku ba.
حتى يظهر عليه
Khushu'ut taubati, har sai an ga saduda ta tuba ta bayyana tare da shi, nadama da kuka da shashi bai ji daɗin abin da ya fito, sannan za a bar shi fita da kurkuku.
قال ابن منذر.
Ibn Munzir ya ce
لا نعلم أحدا أوجب على المرتد في مرة أولى أو أدبا.
A'a, adaban iza raja'a. Ya ce ban sani ba daga kowane malami guda ɗaya, ban taɓa sanin haka ba, da ya wajabta wa murtaddi wanda ya radda fil marratil ula, a wato karo na farko ya radda, ba malamin da ya wajabta cewa adaban, A ladabtar da shi jikinsa ya gaya masa, iza raja, in ya dawo kan musulunci, in ya dawo a masa bulala ko a masa wani abu. Amma wancan sun ce sai a na huɗu ne.
Wa huwa ala mazhab Malik.
Shafi'i wal Kufi, shi yana cikin mazhaban Maliku da Shafi'i, wal Kufi, da kuma malamai na Kufa.
Faslun. Hadha hukmu man sabata alayhi zalika bima yajibu subutuhu min iqrarin aw udulin lam yudfa fihim.
Yawwa, sai ce ma yadra'ul qatl anil murtad, abin da yake kare kisa daga wanda ya ridda. Sai ce haza hukumu man sabata alaihi zalika, wannan hukunci ne na wanda wannan ya tabbata a kansa, bima yajibu subutuhu, da abin da tabbatarsa take wajaba, min iqrarin, ya zama na shine iqrarin da kansa, au udulin, ko kuma shahidai adalai adalai suka ba da shaida, lam yudfa fihim, ba kuma iya sukan shaidar tasu ba.
Fa amma man lam tatim
shahadatu alaihi, ko kuma amma wanda shi kuma wancan da wanda ya faɗa na wancan hukuncin ne, amma wanda lam tatimma shahadatu alaihi, shaida bata tsaya a kansa ba, bima shahida alaihi alwahidu, wanda aka samu mutum ɗaya ne ibada shaida a kansa, awal lafifu minan nasi, ko wata jama'a ta mutane da ba wata ingantacciya amintacciya ba,
aw sabata qawluhu,
ko kuma zancensa ya tabbata shi da kansa,
lakin
uhutumila, zai iya ɗaukan wato harshen damo.
Walam
yakun sarihan, ba a magana ce a fili balo-balo ba.
Wa kazalika in taba ala qawli
Alal qawli bi qabuli tawbatihi, ya ce aka hukuncin yake in ya tuba a bisa maganar ta tafi akan ce ana karɓar tubansa din.
To, fa hadha
yudra'u anhu al-qatl, to wannan ana kare masa kisa.
Wa yatasallatu
alaihi ijtihadul imami bi qadar shuhurati halihi, sai a sallada masa ijtihadin shugaba. Shi shugaba kuma sai a bar masa ƙofa a nan ya ga me zai masa. In zai tashi abin da zai masa bi qadar shuhurati halihi, da gwargwadon shahara halinsa shi wanda ake tuhumar. Shin ya shahara da irin wayannan katobarorin ana yawan jinsa yana yi? Ko wata shahadati alaihi, ko kuma ƙarfin shaida da aka yi a kansa, wa da'afiha, ko kuma rauninta,
wa kasrati
sama'i minhu, ko kuma yawan jin yannan kalmomin suna fitowa daga bakinsa,
wa surati halihi,
ko kuma surar halinsa, tuhumatu fi dini, wanda ake tuhumarsa a cikin addini, ana tuhumarsa cewa addini bai dame shi ba, ko wace magana yana faɗa, sallah ba damunsa ta yi ba, azumi ba damunsa yi ba, magana yaki halal yaki haram kurin akan ta yake.
min
To akan wannan shi shugaba zai ci sahadi ga me zai masa.
Wan nabar bi shafa'i.
Bi safahi wan nabari, ko ya shahara da wauta, wal mujuna, da rashin mutunci. Nabr yanzu yana larabci sosai. Amma yakan zo nabaz ake ce, nabaz. Daga kalmar Qur'ani ce la tanabazu bil alqabi. Nabazu asalinta kenan, wato Allah, wato allaqabu, amma nan suna zama shuhura, ya shahara da wauta, cewa wawa ne, kurin ya zo komai kato kwara yake yi, ana ganin sa kamar ba mai hankali ba ne sosai, yana da ɗan taɓa-taɓin hankali.
To, faman qawiya amruhu,
Wanda al'amarinsa ya yi ƙarfi, min shadidin nikali, to sai ɗanɗana masa uquba mai tsauri, riqi fi sijini, wato da tsaurara masa a kurkuku, fil quyudi, da kuma tsaurara masa ɗauri, a sa masa maruruwa, allati hiya muntaha daqatihi, zuwa gwargwadon abin da zai, wato lafiyarsa da jikinsa zai iya karɓa, ba za a yi wanda zai raunana shi har ya kasa komai ba.
azaqahu min at-tarhiqi wa shaddin ila gayati To, mimma la yamna'u
Wul qiyama bi darurati, abin da ba zai hana shi yin abin da yake na larura ba, ba zai hana shi shiga ban ɗaki ba, ba zai hana shi cin abinci ba, ba zai hana shi yin sallah ba, ba zai hana shi kwanciya ba. Wannan tsaurin ya zama duk ba zai hana su wayannan ba.
ولا يقعده
an salati ba kuma zai hana shi sallah ba, ko ya bar shi sai dai ya sallah daga zaune.
To wa huwa hukumu kulli man wajaba alayhi al-qatl.
Shine hukuncin wanda duk yasa ya kama, to haka za a yi masa, ba za a yi masa wa'ancan abubuwan da suka wuce gona da iri ba.
Lakin wukifa an qatlihi li ma'ana
Bi ma'ana aujabahu, sai an tsaya ga barin kashe shi saboda wani abu, wato wata manufa da aka samu, aujabahu ta jawo haka.
To wa turubbisa bihi al-ishkal.
Li ishkalin turubbisa bihi, kuma aka yi masa sauraro li ishkalin saboda wani rikici, wa aiƙin da kuma dangarma, a samu kamar wani wato da aiq shine kamar a samu wata katanga ko na abu da ya kare a yi masa hukuncin, wato dalili ake nufi. Iqtadahu amruhu, da al'amarinsa ya jawo wannan abun, to dole a ɗan saurara.
Wa halatu shiddati fi nikalihi.
Halin tsaurarawa a cikin masa uƙubar taktalifu, tana sabawa ikhtilafi halihi, gwargwadon halin wanda za a yi uƙubar. Ba iri ɗaya ke kakwa ko akwai wanda ake dubawa. Sai ta shari'a auna take abu ba da ka ba.
Wa qad rawa Abu an Malik aw al-Auza'i annaha riddatun fa idza taba nukila.
Yawa, sai ce an wato Alwalidu ya rawaito daga Maliku da Al'auza'i cewa annaha riddatun, cewa ita ridda ce, fa iza taba nukila, in ya tuba to sai a yi masa uquba.
Wal Malikin
fil Utubiyati, da kuma an karɓar daga Malik a cikin littafi Utbiyya.
Wa kitabu Muhammadin
Da kuma kitabi Muhammadu min riwayati Ashhaba.
Idza bata
Idza taba al-murtaddu, idan mai ridda ya tuba,
fala uqubata alayhi.
To ba ta uquba da za a yi masa.
Wa qalahu
Suhununu ne ya faɗi wannan maganar.
Wa abta Abu Abdullahi
Wani Attabi, Abu Abdullahi dan Attabi ya ba da fatawa
fi man sabba nabiyya sallallahu alaihi wasallam,
cikin wanda ya zagi Annabi mai tsira na mancin Allah ya batan shi, Allah kiyaye.
Alaihi shahida.
Wato masu shaida guda biyu suka ba da shaida gaba guda biyu a kansa. Uddila ahaduhuma, wato ɗaya ya zama adali, wal akharu laysa kazalik. Mutum biyu ne suka ba da shaida, amma ɗaya uddila, an yadda adali ne, ɗayan ko ba adali ba ne. To da me a fita shine a fita bil adabi, shine ta mata alliki da a fita. Wanda ya zagi Annabi alaihi aka samu shaida guda biyu, amma ɗaya adali ɗaya ba adali ba, to sai ba da fata ya ce uddiba bil adabil muji watan kili, da Allah wato za a ladabtar da shi wanda zai ratsa jikinsa, jikinsa zai gaya masa, watan da kuma tsaurarawa, sijini ɗawili, da kuma tsawon kurkuku mai tsawo,
wasijini hatta tazhar
taubatu, har yanda tubansa zai bayyana.
Wa qala Qabisi fi misl hadha.
Qabisi ya faɗa cikin kwatankwacin wannan.
Wa man kana aqsa amrihi al-qatlu,
wanda mafi wato iyakar al'amarinsa shine zai kai ga kashe shi za a yi.
To fa'aqa aqidun ashkala
fil qatl, ya ce wani abu mai karewa ya kare kuma ya kawo rikici a wajen kashe shi.
To lam yanbaghi an yudlaka min sijini.
Lam yanbaghi, al'amarin bai fito fili ba.
An yudlaka
Min sijini, wato ba za a kumfi da shi da kurkuku ba. Ta ɗalo sijinuhu, sai kurkukun sai ya tsawo.
Walau kana fihi min al-muddati ma asa
an yi kima, ya koda ya samu wani lokacin da wato lokacin ya yi masa tsawo gwargwadon abin da za a iya da ya tsare shi.
Wai humalu alaihi min
alƙaidi ma yudiku, kuma za a sa masa mari gwargwadon da zai iya ɗauka.
Qala fi mislihi min
Ashkala amruhu, ya faɗi kwatankwacinsa cikin wanda al'amarinsa ya kare rikici.
To yushaddu fi
fil quyudi shadda, za a tsaurara masa a cikin maruruwa shaddan tsaurarawa.
Wa yudayyiqu alaihi
fi sijini, kuma a tsaurara masa a cikin kurkuku.
Yunzara ma yajibu alaihi, sai kuma a kalli me zai wajaba a kai masa.
وقال في مسألة أخرى
Mislaha, ya kuma faɗa a cikin wata mas'alar kwatankwacin wannan.
ولا تورق الدماء.
Wala tuhuraqu dima, wala tuhuraqu dima'i illa bil amri alwadihi. Ba a zub da jini sai da al'amari wanda yake a fili.
وفي الأدب.
Wannan su ne a haraka wasda'a a larabci wajen masu nahau da sarhu, su biyu ne. Ƙa'idatu ta'awidi kenan, da haraka da asda'a. To ta uku da aka samu ita ce cikin Jawharatul Kamal, tamil asqami. Su ne a larabci nan ba muhallinsa ba ne wanda za a faɗi meye wannan haɗin tukunna ta mece ce. To wafil adabi sauɗi, wato cikin ladabtarwa ta hanyar bulala, wasu jini da kurkuku, kalu lissufaha, wato ukuba ce ga wawaye. Hukumatan shadida, sai masa ukuba matsananciya.
Fa amma in lam yashhad alayhi siwa
Shahidai ne, amma idan ba wanda ya shaida a kansa sai wa'annan, sai shaidu guda biyu.
Wa asbata min adawati ma.
Wato sai adawarsu da shi ta bayyana, aw jarhatihima, ko kuma tajrihinsu, ma asqadahuma anhu, wanda suka sarayar da ita shaidar a kansu. A nan kan mu wuce da sauri. Wato aka samu mutane ne suka ba da shaida a kansa ya faɗo wani abu, shaidun nan adalai ne, shi wanda aka ba da shaida a kansa sai suka asibata min adawatihima, sai tabbatar da gabarsu da shi, cewa ya fahimci a cikin al'amarin rayuwar duniya da samu ko rashi ko asara ko lafiya ko rashinta ko tsautsayi, to duk suna da burin wannan a kansa. In ya faɗa to shi kenan. Ko kuma ya ce yana da wani suka a kan rayuwarsu cewa adalcinsu bai tsaya su yi masa wannan shaidar ba, to in an samu haka asqadahuma anhu, ya sarayar da shaidarsa a kansa. Sannan walan yusma zalika min gairihima, ba a kuma samu waɗansu su ba ko mutum ɗaya wanda zai ba da wata shaida da za ta karfafe su. A khaffu, to al'amarinsa ya zama da sauƙi il hukumi anhu, domin faɗuwar hukunci a kansa.
Ka annahu lam
Bi shahada alaihi, ya zama kawai ba a ba da shaida a kansa ba.
Illa an yakuna mimman yaliqu
bihi zalika, to kuma wata daban, in ya zama ɗan uwan ɗayan aka san ɗabi'arsa haka take, su suka ba da shaida ba a samu wani ba sai su, to an ci za ta sare, amma kuma aka san ɗabi'arsa ce, to da sauran na aka ba.
Wa yakunu shahidani min ahli
Tabrizi, kuma masu shaidar guda biyu suka zama yan ahli Tabriz, wanda suka yi fice ne, wanda ya ce bazza a ƙaranahu, ya yi fice, sa'anninsa duk fifi yawa ya fi su a wajen ilimi da fitowa da shuhura, kowannensu wanda ya ba da shaida haka yake. Sannan dukkaninsu mutane sun yadda cewa ba sa shiga katsalanda, ba sa kuma shiga harkar mutane, ba kuma sa zagin mutane, ba sa sukansu. Sai suka ba da shaida a kansa, shi kuma ice bai yadda ba. To duk da wannan shaidarsa tana da ƙarfi, saboda shaidar al'umma ta yadda ba su da rashin adala. Shine al Tabriz, sun fito fili, sun zama shahararru, kowane faƙa a ƙaranahu, bazza a ƙaranahu. Fa'as qadahuma bi adawatin, sai sarayar da shaidarsa da cewa ai muƙiyansa ne, cewa shi
wa in lam yanfuz al-hukmu
alaihi bi shahadatihima, idan ba a zartar da hukunci a kansa da shaidarsa ba, Yadfa'u zannu.
Fala Sidqahuma.
To kuma zato da zai ce shi yana ganin kaza ko zaton mutane ba kuma zai gusar da gaskiyarsu ba.
Wal hakimu huna fi tankilihi
Mawdu'u ijtihadi. To shi kuma mai mulki shi ya rage nasa. In aka samu wannan, to wajen yi masa uquba to ya zama mawdu'ul ijtihad. Shi zai ijtihadi a mazauninsa na mai mulki ga me ya kamata ya masa.
Wallahu
Waliyul irshadi. To yawa shi hakim din ko waliyul amrin yayi masa kyakkyawar addu'a. Wallahu waliyul irshad. In ya sa gaskiya a walla zai shiryar da shi ya hukuncin da zai zama min fauki sab'i samawatin, haka Allah yake so. Alhamdulillah. Karatun ya fara zama sarƙaƙiya sarƙaƙiya, domin mafi yawan karatun din na fiƙihu ne. Duk abin sai da furu'a ce za su fidda kaza a yi kaza a yi kaza. Amin. Amin. Wannan nawa yau?
19.
Alaikum assalam.
Malam, ɗazu yara ya tura mun je Madobi na jaje. Sarki Madobi. Wallahi azim wata waƙi'a ko kuma abu ya faɗa masa. Yarinya ce ƙarama ta ɓata kwana 2. Wannan gidan kuma uku aka ganta an kango a mace. Aka ganta a mace a kango. So, ka san harka ta irin wannan dole sai an haɗa da 'yan sanda. Sai aka tura aka gaya musu aka ɗauki yarinyar. To ana ƙoƙari sai suka ce ko yarinyar an tambaye ta suna ganin ɗan gwangwami sun ce yana zagaya Kano, je aka kamo shi. Ko shi aka kama, ko shi aka kama, aka zo dai da wani abin tuhuma. Sai aka tafi da shi gidan sarkin. To kuma jama'ar gari kawai sai suka ce an ɗauko, an ga wanda ya sace yarinya kuma an kai shi gidan sarki, ƙarshen ta za a sake shi. Kawai sai shi ɗin ji a wani abu. Ka san irin wannan shi ɗin yake shigowa. Ai shi kenan da aka haɗa kai sai aka wuce gidan sarki. Ana jifa da dutse da duka. Mata kuma sun fi 500 a ƙofar gidan sarki. Hankali ya tashi. 'Yan sanda suka zo. Nan a gurin sai wani ya ce musu, wani ya ce su buga tear gas, sai wani ɗan sanda ya ce, "A, ai ka ga mata ne, wasu ma da goyo a bayansu." To ana haka sai wata tawaga ta fito daga wani nahiyar. Wannan tawaga ta an san ɗan iska ne. Da suka zo suka karya garejin sarkin, suka yi wa motar kata-kata aka lalata. Su kuma 'yan sanda motar su har ƙona ta aka yi aka fita da su. To sai na Shehu ya ce, ya ce da Allah Shehu ya mu je da ni da Bello da ƴaƴan sakatare ta na da ta yi muka je muka jajanta. Shi sarkin sai ya ce a gaishe ya taimaka da addu'a. Kuma wallahi wannan shi sarkin ya faɗi wata magana ta burge ni. Sai ya ce da kuma jahilci sai ya ce, wallahi ma ai ba sai ka faɗa ba. Shi mujahid ya ce waɗannan ba matan aure ba ne. Ya fito da su suna ganin girman mazansu, mazan sun sani su fito da su. Sai na ji daɗin wannan kalma wallahi. Mata ba sama da 500. Mutu kuma da haka abin ya ɓaci ƙwarai da gaske. Allah ya rufa asiri. Ba su taɓa lafiyarsu, amma Allah ya kiyaye. Dan da aka rufe ƙyauren gidan, wallahi sai da aka rufe. Na gani an sa wani ya sa gatari ko adda ne ya sare.
Allah sauƙi.
Allah ya kiyaye, amma shi ba abin da ya same shi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Allah gafarta malam. Mutum in baya so a mai abu, kai ya wa mutane kenan, don mutane su zauna lafiya, shi ma ya zauna lafiya kenan ko malam?
Assalamu alaikum warahmatullah. Baya cikin karatun kenan. Ko? A to dama mutum ai abin da baka so a maka kakkai wa wani. Shi kenan, adalci kenan. Ƙwarai kuwa.
Yasa wani malami yake cewa lisanaka la tazkur bi awrata mri'in fa kulluka awratin walin nasi alsun. Kar ka yadda da harshenka ka faɗi al'aura wani. Kai da jikinka al'aura ne, kuma kowane mutum yana da harshe irin naka. To kaga in ka tsokano ka ne kai ma kowa sai ya dinga ɗebo laifuffuka yana ɗorawa. Amma in ka ja bakin ka yi shiru baka sukan mutane, su ma sai su rabu da kai. Eh, ta rayuwa haka take.
To Allah gafarta malam, wannan goman ƙarshe me mutum ya kamata ya yi?
Da ka bari sai goben Allah ya kai mu. Shine kake gaggawa, ko riga malam masallacin jama'a. Ka bari Allah ya kai mu gobe sai ku yi wannan, sai a yi nasiha. Eh, ƙwarai kuwa. Allah sa mana da arzikin kaiwa. Da arzikin kaiwa.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dangane da karatun da muka yi yanzu, wanda zai fita daga musulunci ya ƙara dawowa, ya fita ya ƙara dawowa.
To.
Malam mai ahalari ya ce shi sharaɗin tuba kar ka ƙara komawa. Shi sharaɗin tuba kar mutum ya ƙara komawa akan abin da yake yi.
Na'am? Irin zunubi ne na yau da gobe yake maka magana. Wancan zunubin yau da gobe, mutum ya sha giya ya koma, ya yi ƙarya ya koma, ya ci riba ya koma, wani yake ci an ka tuba, ko mutum ya tuba to ya zama tuba zarar bunu. Wancan ku da yake yau ba fa irin wannan ba ne. Wannan fa gagarumar magana ce, duk abin da kai caka wuce a kashe shi fa. A kashe shi. So da ka ba irin wancan ba, yana da bambanci da wancan. Wancan yana sauƙi, abin da ya shafe shi ne kaɗan. In ya ja bakinsa ya shiru bai ga ko tuba ya isa. Amma wannan ta fito har aka kafa shaidu a kansa ya shiga uku ai. Amma duk da haka musulunci ya kowa, tunda Annabi alaihi ya ba da ƙofa. Magana ce da a kashe shi fa. In ya dawo ya ce ya tuba sai a janye kisa. In ya sake komawa sai a sake in ya ce ya tuba sai a sake karɓarsa. Dan ba so ake fitar ga addinin ba, so ake mutu a ciki. Eh, ina fata ka gane. Yawwa.
Assalamu alaikum. Kan kala karatun yau alƙali ya koro fatawar sahabbai sai yake yin adafi. Da ya zo zai shiga tabi'ai sai ya yanke adafin, sai ce wajen Allah aqlam, sai ci gaba. Tare da cewa suna kusa da su amma ga usulubin da ya darasi ne a cikin adab.
Adalci ai. Cewa magana sabai ruwa na nauyinta daban. Tasa abar dogaro ce. Za a iya kafa hujja da su. Domin Annabi alaihi ya riga ya ba su wannan hukuncin, ya ba su wannan darajar. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajis. Wanda ya zo a bayan su magana su ba ta da nauyi irin tasu. Naka ba zai ɗauko wanda ba su kai haƙarƙarin su ba ya kai su haƙarƙari ɗaya, ba zai yi ba. Ya shine adalci na ilimi da kuma cewa akwai nutsuwa. Eh, alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ta wannan yana tambaya akan Ramadan. Sai ya kwanta bacci da niyyar in an ga wata ya azumi, ko ba a ga wata ba zai ci abinci. Kuma har cikin dare shi bai ji labarin ganin watan ba.
To.
Ya yi baccinsa sai da gari ya waye bai duba bai tambayi kowa ba ya ci abincinsa, sannan da ya fito sai ya ga mutane da azumi ake ciki ya zai yi?
Shi ke ya koya ko bai ci abinci ba. Imsaki zai bayan ya ci abincin da ya gani ana azumi dole ya riƙe bakinsa. Kuma ba azumi dama. Ko da bai ci komai ba, wannan niyyar da ya da ita ta dare, wannan baba rodo ba ta da wani amfani. Baya wa Allah falsafa ai. Ita sai yana da tabbas wata ya kama. Amma ya ce kawai ya batta a rataye, wai in an ga wata shi ya tayi da azumi, in ba a gani ba babu, wannan ba ita dama. Eh, ba shi da azumi. Ruwan baki zai kur. In ya so bayan sallah zai rama wannan. Ko ya ci abincin ko bai ci ba, azumin da ya babu shi. Eh. In kuma ya ƙi ji ya ci abincin, to nan ta tabbata ga Annabi alaihi salamu, duk wanda ya ci abincin Ramadan da gangan, to siyamu dahari ba zai karɓe shi ba. Ya azumi kwana 360 cif ba zai daidai da wancan ɗayan ba, ba zai karɓe shi ba a gurin Allah. Magani kar mutum ya dai.
Kiyaye.
Amin.
Amin.
Da Allah ta a wani karatu na baya na ji malam yana magana akan kalmomi na Hausa da sukan jawo mutum ya ridda. Ga shi a karatu yana ta cewa murtaddi murtaddi. To za a tsoka a mana tsokaci akan kalmomi irin na Hausa wanda sukan jawo mutum ya ridda.
To wannan wataƙila za ku ka abu kuma wataƙila in kasa yin wani abu a kai a haka. Karin magana ne da dama da Hausa suke yi, wannan da kiyaye su ake da yawa. Kaga Bahaushe yana karin magana ce kare da kuɗinsa, sai ce sai ya sha la haula. Kaga wannan kalmar sai ta kai ga ridda. Ba a wannan. Yunwa ba a yi miki la haula. Shi ma wannan duk suna cikin wanda Mughnil Muhtaj ya da ya faɗi cewa wannan kalmar ridda ce. Irin su a ce zamani ne na Annabi Shahu. Kaga wannan shi ma kalma ce wacce take ta ridda. Akwai su da yawa wanda Hausa suke ba sai mun abin ya zo ne lokacin za ka dinga tuno su. Ko je na tuno waɗansu da dama yanzu ko sun bace wanda in ka tuna su sai jikin ka ya dinga rawa. Domin ka san haɗari ne a ciki kuma su ba sa lura da wannan. Eh, yasa malamai suke ta rubutu, suke ta jan hankalin mutane akan harshen nan dai ai hattara da shi, ai hattara da shi. Eh, amin. Amin. To, Allah ya taimake mu, Allah ya mana magani, Allah ya kiyaye mu, kiyaye mu cancan harshe, Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To. Hmm? Me?
Sauka guda huɗu. Biyar. Ta zama biyar.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya mai tuci da gidan.